Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai shi kaɗai, majibincin bayi na ƙwarai. Muna shaidawa Annabi Muhammad bawansa ne, ɗan saƙonsa ne, ma'abocin kyakkyawar tada mai girma. Tsira da amincin Allah da albarkatunsa su tabbata gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa gaba ɗai. Ya Allah, muna roƙonka ka sanar da mu ilimi da zai amfanar da mu. Allah, ka ba mu ikon amfani da abin da ka sanar da mu. Allah, ka ƙara mana ilimi mai amfani, ka ba mu ikon gane gaskiya, kuma ka ba mu ikon binta, ka nuna mana bata, ka ba mu ikon nisantarsa. Allah, ka sanya mu daga cikin bayi masu yin kyakkyawan sauraro, masu bin abin da yake kyakkyawa. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya mu a cikin rahamarka gaba ɗaya. Ya ƴan uwa masallata, a irin wannan wata mai albarka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan mimbari a matakala ta farko yana takawa sai ce amin, ya taka matakala ta biyu ya sake cewa amin, ya taka matakala ta uku ya sake cewa amin. Sahabbansa masu daraja, kamar yadda yake bisa ɗabi'a, duk abin da suka gani wadda ba su fahimta ba ko ba su gane ba sukan yi tambaya, suka ce, ya Rasulallah, ka ambaci amin har sau uku a lokaci guda? Ya ce, eh, a lokacin da nake hawa kan mimbari, mala'ika Jibril ne ya zo yake cewa Allah ya turmusa hancin duk wani wanda Ramadana ya shigo ba a gafarta masa ba. Saboda in ba a gafarta ma a watan Ramadana ba, yaushe za a gafarta ma? Ya'ani duk wani bawa wanda bai tsaya yayi ayyukan da zai samu dacewa da gafarar Ubangiji a cikin wannan watan ba, ya taɓe, yayi asara, kuma ba shi da rabo, kuma ba shi da ranar rabo. ‘Ya'yan uwa masallata, Allah ya ƙaddari numfashinka zuwa halartar watan Ramadan arziki ne babba. Allah ya kamu wannan wata mai alfarma, watan tuba, watan neman gafara, watan kyauta da alkhairi, watan yawaita ibada da yawan karatun Alƙur'ani. Wannan wata dama ce ta musamman da Allah ya bamu don neman gafara a kayan zunubinmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya azumci wannan wata na Ramadan yana mai imani da Allah guda ɗaya ne, sannan yana wannan ibada dan zunzurutun neman yadda da dacewa a wurin Allah. In ya haɗa waɗannan abubuwa guda biyu, imani a cikin watan, sannan neman ladan yake kai tsaye a wurin Allah, to Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai albishir da gafarar Ubangiji a kayin ayyukan da mutum ya aikata waɗanda suka gabata. Kazalika, wanda ya tsaye da dare na Lailatul Qadri a cikin wannan wata, yani a goman ƙarshe ne meta a ranakunta na mara ko a wannan ranakun guda 10, mu gane ƙaunar da Ubangiji yake mana, da san ladanmu da darajarmu da matsayinmu ya yawaita a gare shi, sai ya ɓoye ranar, bai bayyana mana haƙiƙanin wannan ranar ba, sai aka bar ta ɓoye. Shi yasa kuskure ne kai ta ƙoƙarin zaɓen ranar 21 da 3 da 5 da 7 da 9, akwai kuskure a ciki ko akwai kamar gajiyawa. In muka lura a shekarun baya, kafin a gano daren, sautari mutum yana laliban daren 21 ga wata, shi ya yi bacci a ranar, ya tashi a ranar 22. Sai daga baya aka fahimci wa'annan. Shi kuma ibada ce, lokaci ne, kuma tsari ne. Da haka annabin tsira ce wanda ya tsayar da wannan dare, shi ma yana mai imani da neman lada An gafarta masa zunubansa. ‘Yan uwa, wayannan zunubi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake mana albishir na yafiyarsu a wayannan hadisai masu daraja guda biyu, sun keɓanta ne da iya zunubin da ya shafi tsakanin Allah da bawansa, tsakanin bawa da Ubangijinsa. Amma laifi ko hakki na ɗan uwanka mutum, Allah Maɗaukakin sarki sudan ba zai yafe maka shi ba. In ma ka mayar da wannan hakkin game shi, in ma ka nemi gafararsa, yafiyarsa yafiya ya maka afuwa, sannan Allah ya yafe mashi. Da haka ya ‘yan uwa, Allah ya kawo mu wannan kyakkyawar dama wadda in Allah ya sa muka yi azumin ya zama ingantacce, tsayuwar daren ta zama ingantacciya, kiyaye dokokin suka zama ingantattu, sannan kiyaye harce walan abin da yake iya warwarewa ladan azumin ya zama kayi azumin baka da lada, zancen wani, cin nama, annamimanci da makamantansu, da kalamai na fasikanci da abin da ya kama da haka, walan kiyayewa harce da idanu, sannan da yawaita karatun Alƙur'ani da kuma ƙoƙarin ciyarwa daidai gwargwado komai ƙanƙantata. To in muka lazimci wa'annan ayyuka, muna fata insha Allahu Allah zai sanya mu daga cikin wanda aka ‘yanta daga wuta. In mun lazimci wa'annan ayyuka, muna fata Allah zai sanya mu daga cikin wa'anda ya gafarta wa zunubansu kuma ya sada su da rahamarsa duniya da lahira. Da haka ya ‘yan uwa masallata, kamar yadda wannan dama ce fara, mu yi ƙoƙari mu kiyaye cikan ladan azuminmu, kamar yadda muka sani da sauraron wa'azi ko huɗubar juma'a da makamantansu ba zai iya baka damar sanin yadda za ka yi ibada cikakkiya ba sai da zuwa koyon karatu kai tsaye. Da haka mu yi ƙoƙarin yadda za mu kiyaye ladan azuminmu ya cika, mu yi ƙoƙarin kiyayewa salloli guda biyar ɗin nan, ka ɗaura ɗamara, kada jam'i ɗaya ya tsere ma, kar iƙama ta tsere ma. Mu kiyaye tsayuwar darenmu, salon da za mu bi mu samu dama. Idan muka lura ya ‘yan uwa, hatta sallar ashiyam, duk mutumin da ya zo shan ruwa, ya ɗirki ruwa la'alla ma mai sanyi, ya ci abinci bayan shan ruwa kafin sallar isha, za ka ga ya je tarawi yana mai kasala. Wani shaiɗan yana bashi tunanin ya taswifi, sai an jima, sai da daddare, za ka tashi tsakiyar dare. Wannan duk yana cikin taswifi na shaiɗan dan karkara bauta. Da haka har in a ɗabi'arka kana samun wannan matsalar, ka yi ƙoƙarin taƙaitawa wurin buɗe baki, ka yi haƙurin bayan an yi ashiyan sai ka zo ka ci abinci. Da haka ya ‘yan uwa masallata, Allah ya ba mu dama da za mu lissafa ayyukanmu tsakanin kyawawa da munana, mu ga wa'yanne ne suka rinjayi wasu, sai mu yi wa kanmu hisabi, sannan mu auna ayyukan kafin ranar da za a auna mana. Mu sani ya ‘yan uwa, kullum za a ce mana wane ya rasu, wane ya rasu, wane ya rasu. Mala'ikan mutuwan nan yakan bi kan kowa, yayin da ya zo ya ga kai ba yau ba ne, to zai tsallake kai tafi kan wanda ranar numfashinsa ya ƙare. To akwai ranar da in ya tsallake wani, to ranar kuma a kayinka za ta faɗa. Da haka ya ‘yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana wani mutum ne mai wayo a cikin mutane, wane ne mai dabara, waye mai zurfin hankali, shine wanda ya danne zuciyarsa, ya yi aiki don gobe lahirarsa. Amma wanda ya gajiya, wanda ya zama mai ƙarancin wayo, marar hikima, shine wanda ya riƙa bin san zuciyarsa, yana ƙaddara azumi ne barin saɓa wa Allah, da sauran shekaru Allah zai yafe mun, bari ne wannan in ne istighfari Allah zai yafe mun. To mai irin wannan ɗabi'ar yana iya samun kansa a halin da zai cika ba tare da ya tuba ba. Allah ya kiyashe mu. A cikin ladabi na wannan wata, Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya zo buɗe baki, Yana yin buɗe baki da dabino gabanin yayi sallah. In bai samu dabino ba, yakan samu baƙin ruwa, in ji mu da faɗi, ruwa wanda yake tacacce, yayi muƙurwa ɗaya, zuƙa ɗaya, biyu, uku, muƙurwar da yake nan. Alal aƙal, wannan ita ne sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon cin gajiyar wannan wata. Muna roƙon Allah ya ƙarfafi gwiwarmu wurin yawaita ayyuka na alkhairi. Muna roƙon Allah ya sanya mu daga cikin masu dacewa da gafararsa. Muna roƙon Allah ya sanya mu daga cikin masu dacewa da ‘yantuwa daga cikin wutar jahannama. Ya Allah, muna roƙonka duk ayyukan alkhairin da muka samu kanmu a cikinsu a yanzu, Allah muna roƙonka ba mu ikon dogewa har ƙarshen rayuwa. Allah, kurakuran da muka nisanta, muka ƙi aiwatar da su, Allah ka ba mu ikon dogewa, ka sa mun rabu da su kenan har ranar tashi alƙiyama. Allah muna roƙonka ƙasarmu Najeriya, Najeriyar mu mai albarka, Allah ƙara mata albarka. Allah shugabanninmu, Allah ka ƙara musu shiriya, Allah ka ba su ikon sauke nauyin da yake wuyansu, Allah ka ba su ikon kyautatawa, Allah ka kawo mana sauƙin wahalar da ake ciki a yanzu. Allah saboda rahamarka, ƙarƙashin rahamarka ya Allah ba don halinmu ba, Allah ka sanya ƙara albarka a rayuwarmu, da zuriyarmu, da dukiyarmu, da lafiyarmu, da lokutanmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.